Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. To masoya masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na Karuwan Cikin Gida a kashi na 21, wanda yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Kar ku manta a ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Amma idan kai ko ke baƙo ne, liking da comment yana ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da suburbuɗo muku labarurrukanmu a kan lokaci. Sai ku biyo mu, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Inna share hawaye ta domin bata san da wani yare za ta yi amfani ya ji ta ba. Zama ta yi a ƙofar gidan, wani irin tsawa ya daka mata haɗi da ihu, sai da ta fita a guje ta bar jakar kayanta. Bal ya yi da ita yana nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Na ce miki nan gurin ba a shiga ba tare da izinin masu gidan ba. Irin ku ne masu bin gidajen jama'a kuna bara, za ki bar nan ko sai na fasa miki kai da alburushin bindiga." Inna zare ido ta fara kamar tsohuwar mayya. Hawaye ta share tana lalubo lambar Jawa, shiru ba amsa sai wani yare da take ce mata. Cikin gida kuwa Jawad da ƙyar ya iya ƙarasa aikin da yake. Da yake tun da Naila ta kwanta bacci bai ƙara kallon inda take ba, sallah ma da ƙyar ya tashe ta ta yi. Ta ƙara komawa ta kwanta, sai ya ci gaba da aikinsa. Yanzu kuwa ganin abin ya ci tura, dole ya nema wa kansa mafita. Tausayinta yake, shi ya saka ya kasa yi mata komai har yau. Cire mata hijabin ta yi ya ajiye gefe guda, doguwar rigar ta sama ya yaye a hankali ya zame mata fan ɗinta. Habawa kusan gigicewa ya tun kafin ya kai ga yin wani abin. Wani irin ƙamshi ne ya bugi hancinsa har sai da ya lumshe idonsa. Ware ƙafar ta yi a hankali, ya zura ƙaramin ɗan yatsansa na ƙarshe gabanta da ɗan ƙarfinsa. Cak ya tsaya sakamakon kasa shiga da yi. Duk irin baccin da yake kanta bai hana ta jin wani mala'ikan zafi ba. A haka ko rabi bai shiga ba, wani kuka ta saki maras sauti. Da alama har yanzu baccin na kanta. Tausayinta ya ji, ya zare, daman ya san haka za ta faru. Bai san ta yaya zai shiga gurin nan ba, ƙaramin ɗan yatsa ta ji zafi, ina ga Hajiya babba. Rungume ta yi yana sakin ajiyar zuciya, share mata hawayenta ya yi, ya maida mata da fan ɗinta. Bajin ce dole ta samu jin wannan zafin, ko ina aka taɓa a jikinta dole ta ji zafi. A dai haka ya rage damuwarsa, sannan bacci ya kwashe shi. Ana ƙoƙarin kiran sallah ya tashi, wanka ya fito ya soma tashinta. Tashi tai tana mutsuka idanunta, shar shar hawaye ya soma bin kuncinta, sai haɗiyar zuciya take. Zama yana cewa, "Najila, lafiya, me ya faru?" Kuka ta sake saki, ba za ta iya ce mai ga abin da ya faru da ita ba. Still har yanzu gabanta zafi yake mata, ga ƙirjinta. Sakkowa ta ta shiga toilet. Bata ce mai komai ba, ganin haka fita yana addu'ar Allah ya bashi ikon jurewa, amma tabbas a buƙace yake. Bai san iya yaushe zai ɗauka suna wannan diramar ba. Cire kayanta ta yi wankan tsarki, domin duk da abin da ake mata ba wai daɗi take ji ba. Fan ɗinta jiƙewa yake, ɗaura tawul ta ta fito, bata tarar da shi ba. Daman ta yi tsammanin haka, shiga bedroom ɗinta ta yi, ta canza kaya, ɗauko turaren da Anta Hafsa ta jona bona ta zuba shi, ta tsugunna tana leƙen gurin da ya ja. Tana fatan ba ta yi losing 'yan matancinta ba. Gamawa ta yi ta share hawayenta ta tada sallah. Bayan ta idar ta kai wa Allah kukanta, Allah ya yi mata katangar ƙarfe da wannan aljanin da duk bayan kwana 2 yake zuwar mata kamar mai lissafa kwanaki. Yau abu ya yi gaba har gabanta yake taɓawa. Jawad kuwa bayan an idar da sallah ya tsaya ya yi azkar sannan ya dawo. Tun daga nesa Inna ke ɗaga masa hannu. Ƙarasowa ya ta fashe da kuka, ko amsa gaisuwarsa ba ta yi ba, ta ce, "Yau na bani a gurin nan, wani har wurgi ya yi min da kaya." Haƙuri ya soma bata, sannan ta share hawayenta suka gaisa. Knocking ya Joseph ya buɗe ƙofar, harara ta zabga mai zai amshi kayanta, ta bige hannunsa ta ce, "Wani irin wulaƙanci ne baka yi min ba, sai da ka ganni da ubangidanka sannan za ka nuna ni mai daraja ce?" Jawad bai ce komai ba, amsar jakar ta yi har suka shiga falo. Zamanta ta tana cewa, "Kawo jakar nan, Allah ya maka albarka." Amin ya ce yana ƙwalawa Najila kira. Fitowa ta yi, abaya ce a jikinta dark blue, ta yi mata kyau. Mayafin abayar ta ɗaura shi, duk da fuskarta ba walwala amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ganin tsohuwa da sauri ta durƙusa ta ce, "Sannu da zuwa." Sakar baki da hanci Inna ta yi, dole malam ya ce zaman wannan balarabiyar akwai matsala.
Mace har mace duwawuka sai juyawa suke kamar da gayya take juya su. Kai gaskiya Jawa ta cika mahaukaciya da har bata bata labarin yarinyar nan ba. Sai boka ne ya bata labarinta. Jikin Najila ne ya yi sanyi ganin irin kallon da take binta da shi. Tashi ta yi tsaye, inna ta saki wata dariya ta rashin gaskiya ta ce, "Ikon Allah ɗana, amma wannan ƙanwarka ce kamar ta ɓaci." Zama yana cewa, "Eh wallahi, kin zo lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, na same ku lafiya?" "Alhamdulillah, lafiya ƙalau, gahi Jawahir ba ta nan. Ta tafi makaranta." Inna ta ce, "To Allah ya dawo da ita lafiya." Jawad ya ce, "Amin ya Allah." Najila kayan motsa baki ta haɗo mata ta kawo mata gaban center table. Da sauri inna ta cire hijabinta tana cewa, "'Yar nan sannu, ya sunanki?" Najila ta ce, "Najila." "Masha Allah, sannu da aiki Naja'atu. Ni wallahi na fi gane sunan gargajiya, wannan lanƙwashe-lanƙwashen ban iya shi ba." Dan murmushi Najila ta ce, "A'a, ba Naja ba ne, Najila ne, kowanne daban ne." Riƙe hannunta ta fatar iya da take da kaushi-kaushi, ji ta ta muzanta domin har wani luɓu-luɓu ga uban taushi ta ji fatan Najila ta yi ta ce, "'Yar nan yi min afuwa, zan faɗa miki Naja. Wallahi ko za a saka min wuƙa a maƙoshi ba zan iya faɗar wannan sunan ba mai uban wahala." Najila ta ce, "To." Ta faɗa tana barin gurin, shiga ɗaki ta ta zauna ta zuba tagumi. Abubuwa da yawa na yi mata yawa a kai. Wayar ta ce ta yi ringin, da sauri ta ɗauka. Hajiya ce, kuka ta fashe da shi, da ƙyar ta yi shiru. Hajiya ta ce, "Auta, ba na son wannan damuwar da kike ba. Me yayi zafi kamar ba a gidan ɗan uwanki kike ba? Me Jawad yake miki? Na san Jawad ba zai taɓa yi miki abin da zai cutar da ke ba." Share hawaye ta ce, "Hajiya, ba shi ba ne." Hajiya ta ce, "To waye?" Hawaye ta share ta ce, "Wata ran sai na kwanta bacci na ji ana taɓa jikina, wallahi ba ƙarya nake ba." "To ni ba na son irin wannan zancen, addu'a za ki dinga yi kin ji? Ko da wasa kar ki ƙara faɗa wa kowa, a zuciya ake barin komai. Ni da mahaifinki da ‘'yan uwanki muna yi miki addu'a, ba abin da zai iya cutar da ki." To yau fa har da sauri Hajiya ta ce, "Inna lillahi, Najila, yanzu fa magana na gama gaya miki. To ba da duk abin da yake damuna ba ina faɗa miki kuma kina ban shawara, ba na ɓoye miki komai. Shine yanzu zaki ce ba kya son ji, ke ma kenan tsoron aljanin kike kar su kama ki." Najila ta faɗa tana turo baki cikin shagwaɓa. Hajiya ta ce, "A'a, ni ba tsoron su nake ba. Kawai dai ki koyi riƙe sirrinki. Najila, wata ran aure zaki, sai duk abin da ya faru a gidanki na daɗi da ba na daɗi ba sai ki faɗa min." "To ai yanzu ban yi ba." "To Allah dai ya kyauta, yaya Jawad yake?" "Yau ba shi da lafiya, wuni yayi a kwance. Na ce zan kirawo mai likita, ya ce na bar shi, ba abin da zai iya mai. Antu kuma tun safe ta fita." Hajiya ta ce, "Najila, ba na son rashin hankali. Ki kula da shi sosai, ki tambaye shi me yake so, domin na san halinki ba lallai ki kula da shi ba." "Wallahi Hajiya duk na yi mai, na ba shi wayar ki tambaye shi." Da sauri ta ce, "Allah mai iko, a'a, Allah ya shirye ki, gaɓanta ya wa 'yar fari. Ni wallahi Najila idan a ce a 'yar fari kika zo ban san me zaki ba." "Hajiya, yaya tsoho yana da gaɓunta ne, shi ma ai ɗan fari ne," ta faɗa tana danna dariyarta. Cikin rashin fahimta Hajiya ta ce, "Wane ne kuma yaya tsoho Najila?" "Yaya fa," ta faɗa tana dariya. Hajiya ta ce, "Allah ya kyauta, duk ran da ya ji ki ba za ku ƙare ta daɗi ba. Ki ci gaba, ban hana ki ba wallahi." "Kai Hajiya, to shi kenan, sai an jima." Sallama suka yi, da sauri ta ce, "Yaya ya bani sarƙar gwal, ki yi mai godiya ki faɗa wa abbana." Hajiya ta ce, "To zan mai godiya, ina taya ki murna." "To na gode sosai," ta faɗa tana kashe wayar. Falo kuwa inna kwashe cinyoyi ta tana cin kazar da Najila ta kawo mata. Sai ta kora da lemo mai sanyi, ba irin abin da bata wasafa ba a zuciyarta. Domin ta ga guri ba dole fata ta koma katifa ba, mutum yana cin wannan abubuwan daɗin. Jawad fitowa ko a jikin inna hatta ɗan kwali cirewa ta ƙananan kalbaci wadda aka yi mata da zaren riƙe gashi domin kanta kamar hammatar ɗan iska yake. Ko kunya bata ji ba, ɗaukan ɗan kwalinta ta yi ta ɗaura tana barka da sakowa Alhaji. Kunya ce ta kama Jawad ya ce, "Inna, sannu da hutawa." Wayarsa ce ta yi ringin, bai jira me za ta ce ba ya kauce daga gurin domin ya ga kiran daga asibiti ne. Allah ya saka lafiya. Gaisawa suka yi sannan aka sanar da shi abin da ya samu Jawahir. Wani irin rawa zuciyarsa ta yi amma ba su sanar mai da zubewar cikinta ba. Godiya ya masa ya ce gashi nan zuwa, sannan ya kashe wayar. Dawowa ya ce, "Inna, gama cin abincin ki shirya na kai ki inda Jawahir take." Bata kawo komai a ranta ba ta ce to. Ci ta gama yi tas sannan ta goge hannunta, jakar kayanta ta ɗauko. Jawad ya ce ta kawo ya shiga da ita ɗaki.
Ba ta yi musu ba ta bayar da jaka. Bayan ya kai ɗaki ya sauko, fita suka yi. Najila ta ce, "A da lafiya." Kallon ta ya ce, "Yau Najila, sako hijabinki mu tafi." Da sauri ta ce, "Ga mayafi na nan, bara na yi rolling." Wani irin kallo ya yi mata, tuni ta koma ta ɗauko hijabinta tana ƙunƙuni. Inna ta ce, "Naja, gata ya miki, na ga duk ranki ya ɓaci. Gwara ana kare mutunci wallahi, mazan yanzu yanda kika san masu gindin ayu haka suke, barin ma irin ku masu komai masha Allah." Kunya ce ta kama Najila ta yi shiru. Jawad kuma nunawa bai ma san me yake faruwa ba. Buɗe mota ya da sauri, Inna ta shiga gaba. Najila ɗan murmushi ta yi domin abin ya ba ta dariya, ta shiga baya. Ko direba bai tsaya jira ba, ya yi wa motar ki a hankali ya soma tafiya. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe mai gate. Sosai Najila take mamaki, to me ya samu Jawahir? Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta ga sun shiga asibiti. Fakin yayi, Inna ta sauko tana waige-waige. Buɗewa Najila murfin mota ya sosai Najila ta yi mamaki, yaya ne ya buɗe mata murfin mota. Allah mai iko. Haka ta raya a zuciyarta, fitowa ta sakar mai murmushi. Shi ma martani ya mayar mata, kana ya riƙe hannunta, jerawa suka yi suna tafiya abin sha'awa. Inna na bin bayansu tana kalle-kalle. Wani bature ne ya wuce, da sauri ta ce, "La bature, ikon Allah, har masu jajayen fata zuwa asibitin nan suke." Ba ta da mai ba ta amsa, duk abin da ta ci karo da shi sai ta yi magana har suka isa ward ɗin da Jawahir take. Ɗakin da likita ya faɗa masa ya shiga, Inna ihu ta saka ta ce, "Na shiga uku, Jawa ke ce a haka?" Da sauri Sidiya suka tashi suna gaishe da ita. Amsawa ta tana shafa fuskar Jawahir da aka saƙale. Diya ta ce, "Inna sai haƙuri, mu ma mun yi kuka kamar ba gobe. Tare za mu tsallaka titi." Sai ta ce bara ta fara yin gaba, shi ne mai mota ya bige ta, wallahi ko tsayawa bai ya gudu. Ashe ma tana da ciki, tas ya zube. Zaro ido Inna ta yi, ta shiga uku, mafarkin da kullum take yi gashi wani tsinanne ya zubar da shi. Inna ta ce, "Wallahi ba zan yarda ba, tunda har aka zubar min da jika, Yasin ba zan yarda ba. Kai idan Alhaji za ka yarda, ni ba zan yarda ba. Shekara nawa Allah bai ba ku haihuwan nan ba, sai yanzu sai wannan shegen ya zubar da cikin nan." Kuka take sosai, su Diya ma kama kuka suka yi, sai ka ce mutuwa aka yi. Najila mamaki ne ya ishe ta, daga an yi ɓari sai kuka, Allahn da ya bata ba zai ƙara mata wani ba ne? Jawad juyawa ya bai ce komai ba, ya tafi gurin likita. Naila ta ce, "Ƙanwata zo nan ki zauna, kya tsaya a tsaye." Shigowa ta tana gaishe su, haɗi da tambayar ya mai jiki. Amsa mata suka yi suna sharar hawaye. Zama ta yi a lokacin Jawahir ta buɗe idanta a hankali, haɗa ido ta da Inna da take kallonta ta ce, "Sannu Jawa, Allah ya tsinewa wanda ya bige ki, har ya janyo mana wannan asarar." Da ido kawai Jawahir ke binta ba bakin magana, domin ko iya buɗe bakinta ba za ta iya ba. Zama Inna ta tana share hawayenta, ba ƙaramin baƙin ciki ta ji da wannan abu ba. Najila zaman gurin gundurar ta yi, sai kallo suke binta da shi tamkar ba mutum irinsu ba suke gani. Jawad ne ya shigo tare da likita, ƙara duba ta yi sannan ya ce, sakamakon kanta da ya bugu ba ta son hayaniya, hakan zai ƙara mata ciwon kan da take fama da shi. Don Allah kar dukkan ku ce za ku kwana, mutum ɗaya ya isa, shi ma don ya zama dole ne, amma mu ma muna da mai kula da patient a asibitin nan. Karab Inna ta ce, "Ni zan zauna da ita, su sai kowace ta koma gida, ladan ya isa, godiya nake da kuka tsaya kuka kula da ita." Taɓa baki Diya ta tana tashi ta ce, "Ku taso, mu daman yanzu muke shirin tafiya, Allah ya ƙara sauƙi." Wani kallo Inna ta yi mata tana cewa, "Amin idan da gaske kike. Kun ga abin alkhairi shine kowace ta naɗe ƙafafunta tamkar wasu majinyata. Kun gama ci kun ƙoshi, ni wallahi da na shigo na zata su ma marasa lafiya ne. Kukan da suke yi da bayanin da suke shi ya wayar min da kai, ‘'yan bantan uba, an zo cin banza, banza bata samu ba. Maza Umma ta gaida Aisha, gayyan na ayya." Jawad wata iriyar kunya ce ta kama shi, me Inna take faɗi hakan, mutanen da suka tsaya a kan ‘yarta kamata ya su yi daraja a idanta. Zura hannu ya yi aljihu ya ƙirgi kuɗi ya ce, "Na gode sosai, Allah ya bar zumunci, ungo kwasha mai." Wuf Inna ta karɓi kuɗin tana cewa, "A'a, wannan ya yi yawa, ba a abu don Allah sai ka biya su, gaskiya ɗana hakan bai kamata ba, kowacce zan ba ta 1,000 ya isa ta hau motar har ta samu canji, sauran kuɗin zan ajiye, ba fata ake ba, ba a san inda wannan ciwon na Jawa zai tsaya ba. Duk ka bi ka ƙarar da kuɗinka, ƙyale waɗannan masu jibin jar hudar, fuska kamar an gasa ɗanyen nama sama-sama, ko kwabo ba zan ba su ba, don haka ke ungo."
Banza suka yi mata dan dai da Jawad ne, amma wallahi da ta ji baƙar magana. Matar nan ashe haka take da rashin mutunci, gaskiya Jawahir gado ta yi, cewar Diya a zuciyarta. Gabaki ɗayansu ba su amsa ba suka fita, sai ruwan Allah ya isa da suka yi mata. Jawad cije lips ɗinsa ya ja kujera ya zauna kusa da Najila. Da sauri Inna ta ce, "Sannu ɗan nan da alkunya, zo ga wajen matarka, ka ga na gaje maka guri." Da sauri Najila ta kalle ta, sai kuma ta kalli Yaya sosai, abin yake bata mamaki. Wannan wace irin uwa ce? Jawad ya ce, "A'a, bar shi, na fi jin daɗin zama a nan." To ɗan nan, don Allah ina so a kawo min jakar kayana, ka gani zan dinga kula da ita har Allah ya bata sauƙi. Jawad ya ce, "To insha Allahu zan kawo miki ita." Yau waɗannan kiran sallar magariba aka yi, tashi Jawad ya tafi masallaci. Najila ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa prayer mat, ta tada sallah. Inna na aikin cin abinci tamkar zai gudu ya bar ta. Bayan ta idar, Jawad ya zo ya ce, "To Inna, ni zan koma, zuwa gobe zan dawo na kawo miki kayanki." "To shi kenan, ba matsala." Tashi Najila ta yi da sauri ta ce, "Ina kuma zaki? Ba tare za mu zauna ba, ya za a yi ki zauna gida daga ke sai namiji?" Da sauri Najila ta kalli Inna ta ce, "Ɗan uwana ne fa." "Dan ɗan uwanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke?" Najila ta ce, "Ni ban iya zaman asibiti ba, ba zan kuma fara ba." Tana sane ta yi mata haka domin ta ga matar ba ta da mutunci ko kaɗan. Murmushi Jawad ya yi, bai ce komai ba, ya riƙe mata hannu suka fita. "Yaya, wannan matar halinta ba shi da kyau, ni wallahi ba zan ƙara dawowa cikin asibitin nan ba." Kallonta Jawad ya ce, "Saboda me? Baka ga abin da take faɗi ba? Bata iya magana ba, kaga abin da ta yi wa waɗannan bai dace ba." Buɗe mota ya bai ce mata komai ba, shiga gidan gaba ta ya shiga mazaunin direba ya tashi motar. Tafiya ya mai ɗan nisa sannan ya iso bakin gate ɗin asibitin. Hon ya mai gadi ya buɗe mai ƙofa ya hau kan titi. Kunna karatun Ƙur'ani ya a hankali yake tashi a cikin motar. Sai ka lura sosai za ka ga yana bin karatun, da alama yana jin daɗin bin karatun. Domin wani annuri fuskarsa ke yi. Kallonsa Najila ta yi, sai kuma ta ɗauke kanta ta mai da kanta ta kwantar a kan cinyarta. Har suka isa gida ba ta ƙara ce mai komai ba. Sakkowa ta ta fito, riga shi barin gurin ta domin ya tsaya hira da ma'aikatan gidan. Cire hijabinta ta ta kwanta a kan gadon tana sauke ajiyar zuciya. Zaro ido ta ganin har 20 miss call na Yaya Munif. Da sauri ta kirawo shi, amma har ta katse ba a ɗauka ba. Tana katsewa ya kirawo ta, ɗauka ta tana cewa, "Ka yi haƙuri, ba na kusa da wayar, na je dubiya asibiti." Nubi ya ce, "Ba komai, wane ba shi da lafiya?" Gyara kwanciya ta ce, "Matar Yaya." "Ok, Allah ya bata lafiya. Daddy ma ba shi da lafiya, na je ma na duba shi jiya. Wallahi yana jin jiki." "Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya. Da yake kuna kusa ko?" "A'a, ba ma kusa, tsakanina da shi kamar a ce miki Kano da Kaduna." "Ikon Allah, ai na zata kuna kusa da juna, ashe ba haka ba ne, kana lafiya?" Munif ya ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Wallahi Najila, ji nake kamar kin yi min nisa, ba zan taɓa samun ki ba. Kullum cikin fargaba nake, don kafin na tafi akwai wata magana da na ji ta lokacin na je gurin Jadda, to har yanzu ban samu amsar ta ba. Shi ya saka kin ganni duk na rame wallahi, idan na tuna ƙarshen abin da kunnuwana suka ji ina shiga tashin hankali." "Haba Yaya Munif, ba abin da zai faru insha Allah, me ka ji Jadda ya faɗi?" Ɗan jim yayi kamar mai tunani ya faɗa ko kar ya faɗa, sai kuma ya ce, "Manta kawai da maganar, kina lafiya? Ya karatun, kin fara kuwa?" "A'a, don girman Allah ka faɗa min." "Tun da kin damu, ki sani cewa na ji kamar Jadda yana cewa ko ya yi miki miji yana faɗa wa Abba. To ban dai ji suna ba, amma wace a gaban Abba idan ba ke ba?" Dariya sosai Najila ta ce, "Gaskiya kai sai addu'a, ka sani ko maganar auren ya Tofik suke yi ba da Yusra aka haɗa su ba?" Wani sanyi ne ya ziyarce shi ya ce, "Wallahi na manta da wannan zancen. Haka ne kuma, kin ji kuwa yadda na ji, I love you so much." Ɗagowa tai tana cewa, "Amma da ka tsaya kana wani tunani, sai an jima, kar yaya ya zo ya ga ina waya." "Ok, sai an jima," ya faɗa yana mata sallama, ita ma ta yi mai ta tashi zaune. Jawad ne ya shigo fuskar nan ɗaure ta mau ya ce, "Ba ni wayarki." Jikinta ba wani ƙwari ta miƙa mai wayar, amsa yana dubawa. Ɗazu ya shigo ba ma ta san ya shigo ba. Shi ne sai da ta gama wayar sannan ya dawo history call ya je ya duba, "Sweetheart ya Munif." Wannan sunan da ya gani ba ƙaramin dakar mai zuciya ya yi ba. Kasa tsayawa da kafafunsa. Ya ja stool ya zauna yana mai da ɓoyayyar ajiyar zuciya. Zura wayar ya yi a aljihu, abubuwa da yawa sun wa ƙwaƙwalwarsa yawa.
Na zubewar cikin Jawahir, ga abin da ya tarar Najila ta yi, rintsa idanunsa yana neman ɗauki gurin Ubangiji. Ko tuƙin da ya ƙarfin hali kawai yake, mafarkin da yake na samun yara ya samu kuma ya rushe, amma ba komai, Ubangiji da ya bashi shi zai ƙara bashi wani. Ita kuma yau Najila zai cire duk wani tausayinta ya hukunta ta daidai da abin da ta yi. Daman Ubangiji ya sani ƙarfin hali yake kawai yake kawar da kai, to yanzu ta kai shi bango. To masu sauraro na, anan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Cikin wannan labarin naku na Karuwan Cikin Gida wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels, mu haɗa wani jikon.